لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. To so tallawa ake ne. Yau muna 1 ga watan 5, watan Rabi'u ba watan Rabi'u ba, watan Jimadal Ula. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1444. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maudu'inmu a yau gajere ne mai faɗi, girbe-girben harasa. An ce girbe-girben harasa tarjama ce kalma da kalma. Wato, surutu sauki burutsu, nau'unan hira iri-iri wanda ba manufa ba fa'ida cikinsu. Dai ga maudu'in. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talukai. Ya umarci bayinsa da kyawawan maganganu, inda ya ce wa ƙulu nasi husna. Ku dinga faɗin maganganu tsakanin mutane da kalmomi masu kyawu, masu faranta rai, masu janyo ‘yan uwa kusa, ba masu raba ‘yan uwa ba. Wa naha anil fasha, Allah ta'ala ya haramta alfasha a wajen maganganu da wajen ayyuka. Alfashan nan ta bayyane ko ta ɓoye. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Shi Allah yana son masu yawan tuba, yana son masu yawan tsarki, hissan wa ma'anan. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, kuma annabi jakadan Allah ne. Azkal bashari, mafi tsarkin halitta wajen halaye, wajen kamewan harshe. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi, da ‘yan uwansa manzanni, da alayensa da sahabbansa, da wanda suka biyo bayansa, wasara ala hudahum, ici gaba da tafiya akan hanyarsu, tarbiyyansu ila yaumiddin. Allah ka amince musu amincewa cikakkiya. Bayan haka, ‘yan uwa musulmai, fa hadhihi al-afatul 20, a gurguje wa'annan wasu illoli ne su 20 da harshe ko daga maganganun harshe. Taktalifu fi nau'iyyatiha, suna bambanta wajen iri-irinsu, kamar yadda uqubarsu ma mabambanciya ce. Girman laifi, girman uqubarsa. Lakin ba'daha yajurru ila ba'd. Sai dai sashen suna janyo sashi. Wa idza tajawaza lisanu afa, idan illa ta tsallake harshe, idan ainihin harshe kai ya tsallake wata illa bai furta ba, sahula alaihi muqarafatil ukhra, sai kaga ya aikata ɗayar. Tsira daga gare su sai an yi da gaske, in ka tsallake wancan ka faɗa wani. Wa hakaza yakunu lil lisani nasibun min hadhihi al-afat. Haka harshe ke kasancewa yana da kaso na wannan illa kulliha, fayuhlikuhu lisanahu, harshensa sai ya halaka shi. Kamar dai yadda mutum kai Bahaushe kan ce baki shine kan yanka wuya. To ka da an ce maka baki, harshe ne mai aiki.
Harshen ne mugun, ba bakin ba, abun da ke cikin bakin. Ku zo mu dudduba, ‘yan uwa musulmai, na tazakkaru hadhihi al-afat, mu duba wa'annan illoli don mu san su, mu san inda za mu kullo musu, ko da ɗaya ko biyu haka. Mubtadi'ina bi akhaffiha, mu ɗan fara da ƙanana ƙanana, tun da an ce za a figo manya-manyan sai gana ta gaddama kawai. Mutarakkina ila al-aglazi qalilan, daga nan mu haura manya-manyan sannu sannu. Nu'akhiru al-kalama fil ghiba, mu rage, mu jinkirtar da maganan cin naman mutane. Ana ɗauko kalman cin naman mutane yanzu za a yi jawabin ta kaɗan, kila a kanta za mu ƙare wajen sa'in sa a tsakaninmu. Amma ba zai hana a yi ta ba. Da tsegumi, ɗaukan magana daga can a kawo nan, ko ɗauka daga nan a kai wani wajen.
To nan kamar misali wani abu ne mutum yake gani a ƙasa ko a gwamnati, sai da kishi ya kishi ne ma sai mutum wani ya tambaye shi, to shi yana ganin kamar laifin gwamnati ne ya kuma gwamnati na gano.
Yi haƙuri, ba za a zo kai. Amma dai tun da tambaya ne, ya ci namansu. Tun da samun sai kamata ya yi, ko ya rubuta ya tura musu. Amma ka tara mutane kana faɗi musu, kaga wani abu ne kaman kana shirin ka haɗa su da su. Ko ka yanka ji a gida ana lissafin laifinka, ba zo an same ka ba, ba na jin za ka ji daɗi. To ballantana, to ba mu zo kan wannan ba. Yanzu muna son mu san inda za a bullo su wane ne ma, tun da dai mun ce za mu yi su guda guda har wajen guda nawa, 20 ko. To kako ya kamata mu ga 20 ɗin nan, ko naka zai fito ko naka ba zai fito ba. Idan bai fito ba, to sai ka ce akwai nawa ni ban ji shi ba, ko yau ko gaba. To yanzu ba mu faɗi ko ɗaya ba tukuna. Kuma muna da alƙawarin da muka ce za mu fara da ƙanana ƙanana a ganin idon jama'a har mu kai ga manya manya. Don haka me kake ce na bakinka na zuba, ka haɗiye na bakin tukun. Mun ce za mu bar laifi nawa? Wajen uku. A za a bar giba, annamimanci, ƙarya. A matsayin wata bakan damiya ce. Illata ba sai an yi magana ba, ko da a guje guda ɗaya kawai. Idan mutum ya yi ƙarya, Allah na turowa ran mutum ko zuciyar mutum mai bashi agaji, yakan turo mala'ika musamman. Wannan mala'ika shi ne zai dinga aran gama da shaiɗan da rai mai neman shigo cikin zuciyar. In mutum ya yi ƙarya ɗaya ko da wasa, mala'ika na zai fita. Kaga daga inda wanda ya san faɗa, mafaɗatanka sun zube makamansu, ai ka san ko an yi ɓanna. Ga wa'incan kuma suna kallon kun zubar da makamanku. Wanda ake ji da su, wanda suka hana a haura gari, sun ma fita garin. Ai kaga wancan sai shigowa. Fitansa zai yi wahala. To ƙarya kenan, amma mu batta sai gaba. Eh? Eh, zunubi. Tunda ƙarya idan mutum ba dai kasancewar mala'ika na zuwa na ƙarfafa ka. Mumini na ƙarfafa mumini. Shaiɗan na ƙarfafa rai sai ya kawar da muminin nan. Ko? To idan mutum ya yi ƙarya, zunubi ne ƙarya. To kuma mala'ika idan mutum ya yi zunubi ɗaya zai bar inda yake. To kakon wannan ƙarya yadda yake da girma, mala'ika zai bar wurin. In ya bar wurin ko yaushe zai dawo? Kafin ya dawo an ƙara ninki. Ƙarshen ta ya tafi kenan. Dawowar mutum sai ran da Allah ya taimake shi da wani agaji, ko ya shiga cikin waɗansu bayan Allah, ko kuma da kansa Allah ya taimake shi ya faɗaka ya yanke wayannan abubuwa, mala'ika zai dawo. Sai muka ce wannan mu bashi sai a gaba. Fa innan nazara Fiha atwal. Bincike akan wa'annan zai yi tsawo, ba mu ce musu komai ba. Wal iqabu fiha ashadd uquba. Wa ausi nafsi wasami'in, na wasiya wa kaina, ina wa wasiya ga masu sauraro. Wa nahnu nastami'u li hadhihi al-afat. Lokacin da muke sauraron wa'annan illoli, an nuhakima waqi'ana ilaiha, mu hukunta rayuwarmu a kansu. Mu dubi rayuwarmu, sha'a mu ɗora rayuwarmu a kai, yaya muke, ma'ana mu duba su su zama madubinmu, a ina muke a ciki. Wa an nuhasiba ainihin anfusana, mai hisabi wa kawunanmu ala dau'iha, a ƙarƙashin su. Fatilka thamaratul mawa'izi wal khutab. Wannan shine fa'idan wa'azi, fa'idan laccoci, huɗubobi in an yi, yadda mutum zai duba ya gyara inda ya faɗa, ya riƙe kayan riƙewa. Wa tilka sifatul mu'minina, kuma wannan ita ce siffar mu'minai, wanda an siffata su cewar allazina yastami'una alqawla, wanda sukan zauna su yi shiru su saurari magana. Magana sai ka saurara. Ana iya yanzu ana huɗu bannan kana sake-saken kasu ce har a gama ce ku tashi mai sallah, tunda mutum bai nemi ji ba. Amma mumini zai nemi jin me aka ce, har in bai gane ba zai ce ni na ji an fara magana, me ake so a ce, ban gane ba, ina son in fahimta. In an yi bayani, an yi bayani, baka gane ba, alabashe ka ce to bari na tambaya da ya waje, shi ma an tunatar da ni. To mumini shine wanda zai tsaya ya saurari magana tsaf, ba zai yi bacci ba. Fayattabi'una ahsanahu, su bi mai kyau. Allazina qalu, su ne in an yi magana an gama, muminai sakamakon su kullum sukan ce sami'ina wa ata'ana kufuranaka. Maganganun da aka ji aka yi, mun ji Allah, kuma Allah mun bi wannan magana. Neman mu a gare ka kai mana gafara. Rabbana wa ilaikal masir. Allah makoma na gare ka. Ula'ika masu sauraron huɗu ba da irin wannan sauraro, masu amsa da irin wannan, Allah ya ce albishir, ula'ika allazina hadallah. Wa'annan su ne wanda Allah ya shirye su, wa ula'ika hum ulul albab. Wa'annan su ne masu hankali. A gurguje wa'annan illoli ga na farko. Wa awwalu hadhihi al-afati, falkon wa'annan illoli lil lisani al-kalamu fi ma la ya'ni al-mutakallima. Ai ka san dan ƙarami ne. Magana cikin abun da babu ruwan mai magana. Shiga abun da ba ruwanka. Ba zai ma amfani ba, ba zai wa addini amfani ba. Kamar misalin baƙo ya shigo nan. Sai ce, ah, ya aka yi fenti a nan ba a yi fenti a nan ba, me ya faru? To mallam baƙo, me ya naka a ciki? A'a, ina da wasu kuɗi ne. Ni in ba a yi wancan ba talauci ne yasa zan yi fenti. To za ka yi magana. A'a, ni mai fenti ne. Idan ana da fenti, a kira ne zan yi. Nema in samu nawa a ciki. Ba ka da kuɗin yin fenti. Kai ba mai fenti ba ne ba. Me naka? Ba ku ce babu ba. Ba komai naka. Me naka a wannan masallacin? Shiga kai nafila. Shi ne naka. Idan ka shiga kai nafila, ba za ka tafi yanzu ba, ɗauki ƙur'ani ka karanta.
In ba karatun Qur'ani ba, karatu ake yi ana yi, kai ma saurara, wannan shine naka. Amma ka tsaya ka ce me isa aka yi fenti a nan ba a yi a nan ba, ba za ka ba ne ba. Ka shiga abin da ba ruwanka. In an tashi bibiyan wannan, akwai wanda in mutu ya yi shahada a gaban annabi. Maman shi ta ɗauko shi ya yi futu-futu fiskan nan da ƙasa. Ta goge masa fiska, tana albishirinka ka yi shahada ɗana a gaban manzon Allah. Manzon Allah ce ke ba ke sani ba kila ya shiga abin da ba ruwansa. Don haka ko shahada kai ba za ka shiga aljanna ba har kana sa bakinka abin da ba ruwanka. Ka gafa a rafke mutum a gaban annabi ya mutu, amma saboda ya tsoma baki abin da ba ruwansa, a ce ba za a yi masa gafara ba kai tsaye. Saboda haka nan sai ya shiga wasu kyasa-kyasai, sai an sha wasu shar'o'i tukuna, inda rabo ya tsallake, in ba rabo ya tafi inda zai tafi. To in ko haka ne, ni yanzu ina zan sa kaina? Sai dai in ce sami ina ɗin wa atana, sai dai gufura naka ɗan ba ka ƙara. In dai haka ne to ba zan ƙara ba, sai dai inda na manta. In na manta ma na yi, zan ce Allah tuba nake, tuba nake. To wannan shine mutum abin da ba ruwan shi. Idh huwa diya'un lil umri. Mutum i shiga abin da babu ruwansa ɓata lokaci ne, ɓata rayuwa ne, ɓata lokacinka ne. Ida'atul waqti ashaddu min al mar wal waqti fi ma la fa'idata fihi, cikin abin da ba fa'ida a cikinsa. Ya kamata mutum yana raye yayi amfani da lokacinsa. Wa hal hunaka aghla ala al insani min waqtihi wa umrihi? Lam taqulu la? La. Akwai ainihin abun da yafi tsada a rayuwar mutum irin lokacinsa da rayuwarsa? Ai babu. Babu asara mai suna asara irin asarar lokaci. Babu asara mai sunan asara irin asarar rayuwa mutum bai ajiye mata komai ba. Kamar yanzu misalin a tuno, an ce a daren jiya ana salati ga annabi. To in an bibiya kila za a samu da dama jiya ba waɗanda suka yi masalati musamman saboda jiya juma'a, yau juma'a. Sai an samu a masallacin. Kila ma da yawa. Wanda daren nan na jiya ya yi bai salatin nan za ka yi shi daga kwance, za ka yi shi daga kaza. Kuma Allah ya rufa mana asiri ba ƙayyade ba. Mata yassara ko ƙwara ɗaya. Wannan salati da yau juma'a ina neman a bani irin abun da ake bawa mai salati, sai dai nawa ba yawa, guda ɗaya ne. Ka yi salati ɗin haka. To la'alla sai dai in an ɗauko littafin salatin ko an zo huɗu ba mai munasaba irin wannan. Kuma ma ba kowa zai ce gufura naka. Allah ya kai mu sati mai zuwa. Wannan asara an gama yin ta kenan in Allah ya so. Matata ki tuna min. ‘Ya'yana kun ji maganar nan da aka yi, to ka tuna min. Mu ma baba ka tuna mana. Wa farqun baina man yazra'u bi kulli kalimatin yaquluha shajaratun lahu fil janna wa baina man yajni al ashwaqa ala nafsihi bisababi kathrati kalamin la fa'idata fihi. Akwai bambanci tsakanin mai dasa bishiya, irin bishiyan ‘ya'ya da kowace kalma dai a cikin aljanna. Ba wani annabi ba ina gaya annabi wata ka gaya wa al'ummanka ainihin duk wani kalma kaza da shi ne yi a gidan aljanna, su yi ta da shi a duniya. Saboda haka nan akwai bambancin mai dasa bishiya a gidan aljanna da duk kalman da zai faɗi, kalman tasbihi ko salati, da wanda bai janyo wa kansa komai da kalmominsa illa ƙayoyi.
Illa ƙaya. Ka ci naman wancan, ka ci naman wannan. Ka ɗauko malamai, wane malam wane mutumin kirki ne, malam wane mutumin banza ne. Fa subhanallahi. Na cin naman mutane ba kyau, amma cin naman malamai ya fi muni. Ka koma kan 'yan siyasa, wane na kirki, wane na banza. Duk kana tarawa kanka. Ai kaga ba za a haɗa da mai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ba ka haɗa mai subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, ba ka haɗa su da wayancan. Ko mai zama astaghfirullah, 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 ko wanda zai zama ya dinga alhamdulillah, alhamdulillah, ba su zama ɗaya. To kaku akwai bambanci, akwai ranar da zai bayyana, za a gan shi. Rubbama wancan na ƙarshen jarrahu ila makaruhin, kalman za ta kai shi ga mummunan sakamako. Kai mummunan sakamako abunki aw haram. Qala al ulama, Allah ta'ala ji kansu. Wa haddul kalam, iyakacin zatin maganan abun da ya cancanta, an ta takallama bi kalami, ka furta magana, law sakatta anhu lam ta'asam. In kai shiru ma ba za ka yi zunubi ba, inda ma baka faɗi ba ba za ka yi zunubi ba, in ka faɗi ba za ka yi zunubi ba. Kana sa ran za ka samu lada, to irin wannan magana za ka faɗi. Walam tastadirra bihi fi halin, baka cutu ba a yanzu, wala ma'alin ko nan gaba. In ku haka ne, fa idza alimta hadha fa'alam anna min husni islamil mar'i, daga cikin gyaruwan musuluncin mutum, ya fara samun tarbiyya, ya fara gyattuwa, tarkuhu ma la ya'nihi, ya bar abin da ba ruwansa. Ba shine farkon maganin ba, alkalam fi ma la ya'nil mutakallim. To da alaman wane ya fara gyaruwa a sarari za a iya gani a gane, to mutumin da ya fara cire kansa daga cikin abin da babu ruwansa, lokacin ya fara ɗan gyaruwa. Wa ta'ammal hadhihi nasiha min habar al'umma, ga wata nasiha daga malamin al'umman musulunci da wa tarjumanil Qur'an, wanda annabi ne ya sa masa wannan sunan, Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu. Yake cewa tabbaru wiya anhu Mujahid rahimahullah. Yace sami'tu ibn Abbas radiyallahu anhu ma yaqul khamsun lamin ahabbi ilayya min ad-dahami al-mawqufati. Abubuwa biyar sun fi soyuwa a wurina daga tarin dabbobi, su ne adduham, tarin dabbobi tsaye-tsaye a ƙofar gidana. Dabbobi na wa imma raƙuma wa imma dawaki. Duk gidan da kaga raƙuma ciki da yawa ko a ƙofar gida, kasa gida mai hali ne. A hakan nan dawaki. Wa'innan abubuwa su ne haka. La tatakallam fi ma la ya'nika, shine mahallu shahid. Kada ka yi magana da abun da ba ruwanka, fa innahu fadlun, rara ne, fudulu ne. Wala amin alaikal wizra, kada ka gamsu da zunubi, kakka yadda da zunubin da zai same ka, kada ka aminta wannan kalma na faɗi ba zunubi, kada ka aminta. Ba mamaki kalman da kake gani ba zunubi ita ke da zunubi. Wala tatakallam fi ma ya'anika, kada ka yi maganan abun da ma da ruwanka a ciki, hatta tajida lahu mawdi'an. Ka kenan ba a tasarru'i a magana kawai da ka ga abu, assalamu alaikum jama'a, kaza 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 kaza, ka daina tasarru'i. Kada kai saurin yin magana, ko da magana mai kyau ce, sai ka auna, ka nemi inda za ta sauka, ka kalli nauyinta, ka ga irin nau'in mutanen ta inda in ta fito ba za ta yi ta'adi ba. Saboda haka nan la ta takallam fi ma ya'ani ka din hatta tajida lahu mawdi'an. Ba ka gani wani in yi tambaya sai ka tambayan ba ma'ana.
Amma mai tunanin ya tashi mulmulo tambayan, sai ka ga to wa'azin da za a yi ma a tsaya haka haka nake so a ce. In aka gane wannan shine ma a takardun gaba ɗayan mu aje su gefe guda. Saboda iya tambaya, saboda tunani. Akwai irin wayannan yan baiwan, amma fa suna sauraron magana ne da kyau. Fa innahu rubbama rubba mutakallimin, sau da daman mai magana fi amrin ya'anihi kada wada'ahu fi ghairi mawdi'ihi fa'amita. Daga ya wahala. Wannan magana da mai kyau ce, amma ya sa ta ba a wurinta ba, sai ka ga ya ɓata abubuwa, shi karan kansa ya wurga kansa cikin kanakayi, ba abun da ya cuce shi sai jahilcinsa. Kuma wala tumari haliman, kada ka yi gaddama da mai haƙuri. Ka ga mutum ba ruwan shi da kawai kai ka jangulo shi, kaza ɗinsa da kyau, kaza ɗinsa ba kyau, kaza da yake kaza, kaza da yake kaza. Kada ka yi gaddama da wannan. Wala safihan, kada ka yi gaddama da wawa. Fa innal Halima ya galibuka, mai hankali duk da ya kawo kalma ɗaya biyu zai murƙushe ka da ita. Wasafiha yu'dhika, wawa ko zai tuttura maza gini ka cutu. Irin wa'annan mutane ka ƙyale su, in dai ka ga mutum kamili litsatse yana tafiya da harkokinsa, ya tara da shi. Don in ka zo da sauri zai kifar da kai yanzu. Mutumin da yake dama wawa ne, ka gan shi jangwali wannan jangwali wancan, yana tafiya ma kamar da ka yake tafiya, kakka shige shi. Wadhkur akhaka idza gaba anka bima tuhibbu an yadhkuraka bihi. Ka dinga ambaton ɗan uwanka in ya tashi daga inda kuke da abun da kake son ya ambace ka da shi in ya je can. Ɗan uwanka in ya tashi, kuna zaune ne kuna mai baya nan, taro ya haɗa ku, ka faɗi kalma mai kyau a kan shi, ta inda abun da kake so kai ma a faɗi maka ran da baka nan. Kaga yana makaranta muke zaune a ciki. To misalin za ka samu mutane sama da 1000 ana zaune. To shi kenan aka ce ina wane, maza faɗi magana mai kyau a kansa. A inda yadda kake so kai ma ran da baka nan a faɗi irin wannan maganan a kanka. Amma ka je ka ɓata shi, kana nan ran da ka tashi wata ran wani ma sai tashi ɓata ka. Ko kuma can inda za a je wani wuri a maida masa a saka masa. Wa amil akaka, ka yi hulɗa da ɗan uwanka bima tuhibbu an yu'amilaka bihi, irin yadda kake so yi mu'amala da kai. Kuma wa amal amala rajulin, idan ka tashi za ka yi aikin addini, aikin duniya ko na lahira, na dai addini ne, ka yi aikin mutumin da ya san annahu mujaza bil ihsani, za a saka masa da kyautatawa. Ma'akhudhun bil ijrami, za a kama sai da laifi. Ya kyawun wannan kalma a ce a yi shi lokacin da za a yi aikin gayya. Za ku yi gayya a masallacinku, ko za ku yi gayya a makarantanku. An tashi ga aiki an tsara, za a yi kaza, za a yi kaza, yau in Allah taimake mu za mu yi kaza mu gama. To muna da kyau ka ja hankalin ce jama'a, ya kamata duk wanda zai yi aiki a nan, ya yi aikin wanda yake sa ran za a biya shi. Aikin gayya ba aiki ne ba wannan ya mutsa, wannan ya tsaya ina kallo, wannan i menene, wannan ya ɓata wannan, wannan ya ɗauki wannan. Au, me sa ido na nan na sa ido. Wai Allah. Wanda ya karya kota, Allah na kallonsa. Wanda ya ɓata kaza, Allah na kallonsa. Wanda ya binne masara, ya zubar da ita ya manta da ita, ɓallon masara ake, Allah na kallonsa. Wanda ya taka shuka ya ɓata ta da gangan bai kula ba, Allah na kallonsa. Ka yi aikin da mai sa ran za a biya ka. Kaga yanzu misalin mutum ce ɓalla min masara ka tara min ita zan baka kaza. Haba, ai za ka ga tsari ko? Kaga ya sare ta ya kai ta ya aje, ya saro ya kawo ya aje, ya tara ya aje, ya yi tsubi, tsubin kansa abin kallo ne.
Ya koma can yayi, ya koma can yayi, ya koma can yayi. Wakensa ina kula da shi, misali in wake ne, ko haƙuri na baku misalin yan ƙauye. Saboda ni daga can nake. Yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ya gama su ce to Alhaji mun gama. Ya gama Alhaji zai duba. Farko zai kalli wakensa. Ba ku tattaka masa ba. Ya kalli yadda kasa tsara ɗin nan, shi ma ba ku yi masa ba. Ya yi yawo a cikin gonan bai ga an yadda masara a nan, an yadda masara a nan ba, amma in yi shiga ya ɗebo ya ɗauko wannan ya ɗauko wannan, sai ai ko ta kuka yi. Ko ba aiki kuka yi min ba. To ai yanzu to kaga kuɗin su sai da ja in ja. Ƙarshe a ce to ga alal aƙalli ku koma ku tsuntsunto min sauran. In kuma ba haka ba ga kuɗin ku Allah ya so. Tunda ba zan zauna ina ja da ku ba, na fi ƙarfin ku. Yanzu in na ƙi biyan ku na ce ba zan biya ku ba, za a ce kaga alhajin nan saboda ina da gadara yana tare da hukuma. Babu inda za mu kai shi ƙarahi isa ice ba zai biya mu ba, je sai a lahira. Kafin ku min Allah isa sai a lahira, ni gashi ina bin ku. Kai kuma ka tube ka tara masararka. Ka ba su da haka, tunda za a kalla a ce a saboda kai attajiri ne, kana da mutane a gari, kana da 'yan sanda a gari, kana da sojoji a gari. In ka ce a zo a kama su, kama su za a yi. Yanzu na su yi ma Allah ya sassafe inda za su. Ce a kada a yi min. Ga kayan ku, amma fa ni zan yi. Tunda dai saboda Allah wannan kun yi dan a biya ku, to kaga aikin masallaci ma misalin ga kaddarawa za a yi. Ko aikin gayya da muka shirya kanmu na al'umma shi ma za a yi haka, dole kafin a shiga ciki a kawo wannan qadiyya, wannan mas'ala. Mu yi aikin da za a biya mu. Sai dai ba nan za a biya mu ba. A lahira za a biya mu. Ba magana ana aiki wasu koma gindin bishiya. Ba magana ana aikin wa'ancan su shiga daji. Ba maganan ana aiki mutum ya wari wani tim ci gaba da ba da labari. Ba magana ana aiki ɗauko waya ya buga ya dinga hira da wannan, ya dinga hira da wannan. Ai ga mu muna gona wallahi yanzu kaza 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 ma. In an raina ma hankali ma sai ka ce ga ma mallam kusa gaishe shi. Shi to haka za a yi, haka za mu yi da kai. To kada kai mamakin abu, ni ne wata ran abun da zan maka. In ina son wayan ba sai in sa a sai min wayan ban ta bugawa ni ma, har da kota zan dinga bugata. Ba da hannu ba, in ce a nemo min wayan da ƙarfe ake bugata. To maganan waya ana aiki laifi ne. Duk abin da ka san ba za ka yi wa ɗan uwanka ba wanda za a biya ka, to haka shi ma ba za ka yi masa ba. Ai muna da makarantu barkatai masu suna wanda suka ci sunansu makaranta ba a buga waya a cikinsu. Malami bai buga waya, kana shigo aje wayan kana. Shi ba ma sai na aje ba na kashe. In kuma ba haka ba yanzu za a hukunta ka. To saboda haka nan wannan dai shine maganan dan Abbas ko radiyallahu anhu, in za ka yi aiki ce wannan ya fi soyuwa a gare ni na ƙarshen nan ka yi aiki. Ainihin mutum zai yi aiki, aikin mutumin da yake sa ran za a biya shi in ya kyautata, za a yi masa hukunci in ya saba, in ya ɓata zai biya. Ya ga yanzu misalin wani zai yanka muku katako ku ba kafinta ne ba, ka tafi ka bashi ka ce to gashi nan me ake cewa suna za a sa rafta a tafi a ɗora a sama. Wannan ga sai kun yi wani ƙato ba sannan ku ɗora shi a sama. Eh? Me? Me yasa ba ku hausantar da shi ba sai turanci? To wai ya zo Hausa. Sai ka bashi kawai ita yanka katako, ita yanka katako, da yamma ka same shi ya yanke katakon doka shi ai na gama yanka su. Na sa wanda ba a yankawa. Ka san ku take zaka ce ka yanka kuɗinka. Yanzu kawai zan je in kai a ɓoye ka inda ba za ka ƙwace a hannunsu ba. Ni in na baka za ka ya ƙwace, amma zai kanka inda ba za ka ƙwace ba, dole za ka biya Alhaji katakonsa. Shi Alhaji ba shi zai bi ka ba tunda ni na kawo ka. Ba zan bakka da Alhaji ba, na bakka Alhaji shiru. Ta same ni rikici, dole ka biya. Ashe kenan dole ma ka nemi yadda za a yi aikin. Ba ka shiga aikin inda kake so. Hatta misalin ana aiki, misalin ana aikin gashi kenan kaga ana ta aiki an shiga can, mu ba za mu kama nan, wace ku kama nan? Dole sai kun kawo kanku ga mu, mu ma mun zo aiki.
A ba mu inda za mu yi, ko a ce ku shigo mu, ko a ce ku haɗu da kusuwancan, ko a ce ku haɗa. In ba an yi wa aiki haka ba, ba zai tafi ba. Amma sai kun ɗanɗana gwa ba ni labari daban-daban. Yanzu duka wannan guda ɗaya ne. Kuma ku dubi inda muka ba mun ce mu shiga cike mu gani ba, mu ta shiga abin da ba ruwansa. To kuma muna shiga da yawa abubuwan da babu ruwanmu barkatai, bahari ne kenta wannan ma a bashi huɗu ba guda ce. Al'afatu thaniya, illa na biyu min afatin lisani fudulul kalam, yin magana daɗi. A ya daɗawa. Misali ya kaga irin su mai magani an saka gaishe ka sai sun yi haka, assalamu alaikum, alaikum na nan lafiya, alaikum na nan lafiya, a sake ko mai magani. Wanda za ka zo wannan, to wannan yana daga cikin illa. Shine fudulu. Idan muka yaka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kace wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh, ya isa ka. Duk abin da za ka ƙara magana banza ce. Fudulu ne. Ballantana ka san kana mamaki wanda za ce to mu dan zauna mana mu gaisa. A har da zama gaisuwan.
Kama kalla ba an tambayi ba kamar ba ne ya
Wanda irin babban ne, assalamu alaikum ya isa hasu. Ba ka tambayan babban ne, ba ka tambayan su wane ne, kawai ɗaya hannun nan an yi, amma wani sai ka iske sai a yi sau uku, a taɓa a kai ƙirji, a sake taɓawa, a sake kai ƙirji, a ƙara taɓawa, a jijjiga, a kai ƙirji, sannan kuma za a fara labari. Haza fudul. Babu aiki ne a gabanku, ga aiki a kwance ba iyaka. Haza fudul. Kai isa magana dai sai sannu sannu, guda ɗaya ma da shi aka yi da ya isa mu ga ya za mu bullo masa. Abin da ke fudulu kenan. Akwai fudulu a kome, akwai fudulu a abinci, akwai fudulu a gaisuwa, kai akwai fudulu a abubuwa dai daban wanda cin lokaci ne kawai a banza. Fudulul kalam. Wa yatanawalu al-khawd, wannan ya tattaro kutsawa fi ma la ya'ni, abinda ba ruwan shi, wa ziyadatu fi ma ya'ni, da ƙarin cikin abunda wancan a shiga abunda ba ku ba ruwan ka laifi ne, to sannan kuma ka shiga abunda yake da ruwan ka ma ala qadaril haja, hakka daɗa sama da buƙatar. Faman anha maqasudahu bi kalima, wanda bukatarsa ta samu da kalma ɗaya, ka iƙara ta biyu. Fal kalimatu thaniya fudulu. Ai ko takarda zaka ga takardar mara aikin yi, ko in ya ɗauko magana ɗaya ce ya ɗauko daga farko sai ya cika ta, sai ya ɗauko wata ya ƙara. Wannan bai da aikin yi. Ba laifi ne ba wannan kaga takarda saka yar kawai. Kaga takarda za ce ban iya karanta ba, na ganta amma. Tunda ka rubuta shafi uku, shafi uku yaushe zan karanta ma ita? Kai tsaye abin da kake nema shi za ka rubuta mutum, in yana da shi ya yi ma, in ba zai iya ba, ba zai iya ba. Wannan dogon maganan ka bai sa ima abin da bai yi niyya ba. Wannan kai ka shirya yaudarar kanka da kanka. Don haka nan kalma ɗayan ta biya ma buƙata, in ka ƙara ta uku ka yi fudulu, ka shiga abin da ba ruwanka. Wal haqqu tabaraka wa ta'ala yaqulu la khaira fi kathirin min najwa. Babu alheri cikin da daman mite-mite da ake. Nan Allah kamar ina magana mitin ɗin Hausawa. Sai a mitin 10 ba alheri 10 ciki. Illa man amara bi sadaqa, sai wanda ya umarni da yin sadaka da nau'inta, au ma'rufi au islahin bainan nas. Wala shakka anna fudulal kalam, ƙarin magana ya jirro ila mazalika wa makhatira. Kai magana sama da kaɗan yana jan mutane zuwa ga mazamiya, yana jan mutane zuwa ga haɗarori. Wa kana Umar bin Abdul Aziz rahimahullah yana cewa innahu la yamna'uni, daga abun da ke hana ni dogon magana min kathiri fudulil kalami, gudun faɗuwa, wa fudulil mali, da yawan dukiya. Ayyuhal mu'minuna, a gurguje, idza kana hadha fi sha'ani fudulil kalam, idan wannan ya shafi daɗin magana, wa ma la ya'ni, Fala ta'jabu, kada ku yi mamaki. Idza ra'aytum thulla minal mu'minina, in kun ga tarin jama'a daga mu'minai salihai, yanduru hadithu, za ga ba sa magana da yawa. Yau da an ga mutum bai fai magana ba sai a ce masa mai girman kai. Ko? Da zarar aka ce baka magana da mutane, kai magana da wannan fafa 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 ka tsokane shi, kai magana da wancan fafa fafa, ce mutakabbiri ne. In kana da ilimi ya ce ya gan shi wai shi mutumin kirki ne. In kai mai kuɗi ne ce ya ga yayi kuɗi. Idan an baka wani ɗan mukami a gwamnati wai saboda an ga ya samu mukami a gwamnati shi yasa ya zama mai girman kai. Ka rabu da su kai abunka. Ya ga mutanen kirki suna rage magana, yanduru hadithuhum wa yaqillu khultatuhum linnasi. Shigansu cikin mutane na yin kaɗan, illa bi khair. Wa ma bihim min illa, kuma ba wai na ƙasa ne suke da ita ba wanda ba za su suna tsoron kar su yi magana su yi kuskure. Lakinnahu al-fiqhu fi din. Ba gani ba sai a ce yau za a gayyato ka zo a hira da kai. Ka zo ka amsa tambayoyi na duniya. Yayi fihi khatar. Idan baka je ba sai jahili ne ka yi isa. Mu a kira mu. Akwai karatu.
Yawan shiru ɗin nan ba zai cutar da mutum ba,
Me? Ban ji ba?
Yawan shiru ɗin nan ka wani ba ya nan shiru shiru wani abu sai ma ba zai iya magana.
Ba zai magana ba, sai dai kana taɓa Allah zaka ji shi. Amma in zaka ci masa kayansa, zaka ji masa a jikinsa, zaka faɗa masa maganganu kawai na kallon ka daga sama har ƙasa. Daga nan zaka firgita. Ka rabu da mutumin da yake shiru. In ya tashi ramawa ko kuma in Allah ya tashi rama masa. Duk mutumin da ya samu mutumin da yake shiru, ya dinga damunsa, ya dinga damunsa, ya bashi, take za ga wani ya tashi ya yi masa irin wata mummunar yagawa. Sai ya tozarta. Ka lura da irin waɗanda suke shiru-shirun nan, ba a taɓa su, wanda kawai taɓa su zai za ka yi mamaki inda ka dinga bibiya kana bin rayuwarsa za ka ji cewa wani ya shiga kaza yanzu, wani ya faɗa kaza. Saboda haka nan shirun su wa ma bihim min illa lakinnahu al-fiqhu, sanin addini kenan. Wa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Wal istihdaru da'imu lil ardi, da yawan kawo tashin kiyama, tsayuwansa gaban Allah ala rabbil alamin yasa yake ƙirga maganganunsa. Magana kaza kaza ce, magana kaza ga manufanta. Ba ka gani ko masanin kotu, ba ka taɓa samun masanin kotu a kotu yana surutu. In yi kawo makama ɗaya, biyu, uku sai shi. Wancan ko sai yi makama 100, ba makama ɗaya a ciki, gaba ɗaya an tarkata maganan ka duka bola ne shi bai kai. Wani ina kama magana in yi gutsuri ɗaya ya ajiye sai kaga an yi wani kakakas kakakas. Ya sake juya ya mirgino wata sai kaga ana ta rubutu kakakas kakakas. Ya sake tuntsuro da wani sai ce wannan ma ya ishe shi. Wani ko yi magana yi magana yi magana kaga ana tambayar sa to da aka yi haka sai ya aka yi ice kaza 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 sai dai ai dariya. Ya kwashe awa ɗaya, awa biyu, awa uku ina magana ba ɗauki abu ɗaya mai amfani ba. Kuma duk sun yi ittifaki da masoyansa da maƙiyinsa. Daga nan sai dai ce ka tashi ka fita. In shaida ce. Wancan kuma magana ɗaya ƙarshen ta yi mirgino sai ga ana neman a hana shi faɗin ta biyu ba. An fara ɗauki ba daɗi a kanta. Ana ce a bashi faɗi duka. Ba zai je da nisa ba, duk magana sa ƙididdige take. To haka ya kamata ka zauna tsakaninka da Allah. Wanda yi wancan karatu kaga bai ji tsoron Allah ba, kai ya mice ya taɓe. Shi fa ya san sharrin maganan a duniya. Za ka iya maganan ka a nan ka warware ta can. Su haɗu kuma su warware duk ba mai amfani. To balle gaban Allah. Wanda Allah ya saka gaba yana jinka, yana kallon ka, yana kirgawa, yana menene, kai ta surutu, kai ta surutu. Ha, kwanda ka haƙura cuce ka. Wal buka'u alal khataya, za ka same su suna kuka akan kurakuransu. Warja'u takfiri, suna neman kankaran zunubansu. Haka dinga mamaki to me kai? Shi ya san abin da yi.
Fiqhun ne ta kai fiqhu kaga ina kuka, kai kuma jahilcin ka ya kai kai za baka damu ba, baka san magana laifi ba. Tsammani kake duk abin da ke daidai yake. Wali ha'ula'i wa amsalihim, wa'annan da ire-iren su tuzafful bushra, su ne ake masu bishara. Annabi ce irin su ɗin nan wanda kake ganin su sun yi lif kaman ba komai ba, manzon Allah yana ce a isan musu da sako mun suka zo bayana. Fannabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya qulu tuba liman malaka lisana. Ma dalla da wanda yafi ƙarfin harshensa. Ya mallake ta, ta mallaku. Wa wasi'ahu baituhu. Gidansa ya ishe shi. In ka ga ya fita wurin ibada ne ko wurin neman abincinsa, ina dawowa gidansa ya ishe shi. Ko ƙofar gidansa bai yadda a yi masa taro. Mai zagi kuma ya daɗe bai zagi ba. Gidansa ba a zuwa gidansa zauna. In ma wani abu ya kawo ka gidansa na lalura, a tsaye zai ce menene ya faru? Kaza kaza, to insha Allah zai abun da zai yi. Kaza kaza ce, to zan je in gan shi insha Allah. Shikenan shikenan, to je ka. Za ka sai ka ji. Wannan suna ake musu bishara tunda annabi ce musu duba ta tabbata gare su. Wa wasi'ahu baituhu wa baka ala khati'atihi. Yayi kuka akan kurakuransa. Kila ba mamaki ba wai sai kukan masallaci balla za ka iya samun ka ta dauraran mahaifin ko na kuka kamar zai mutu. In ka tambaye shi ya aka yi baba, ya ce maka ɗan nan zunubi na yau shekara na 60, yau zunubi na kaza, ina zan kai laifuka na. Ya tadda maman shi tana kuka. To baka taɓa ganin babanka ina kuka ba a gida. Baka taɓa ganin mamanka tana kuka ba. Da Allah ya za a yi kai kuka? Kai baka san ma ana kuka ba. Baka san ma akwai wani Allah ya ana masa laifi har ai kuka ana tsoron saduwa da shi. Kawai kana tafiyan ka ne gaban ka gadi. To wannan in an ji me bambancin ka da sa? Sa ma sai ifi ka ya ci ya ƙoshi abunsa ya tafi harkarsa. Amma kai ana neman wani abu, an halicce ka ne don wasu abubuwa. To wannan dai magana illan magana illan harshe na biyu kenan ko? A wanda menene shi in an dunkule? Na farko dai shiga abin da ba ruwanka. Na biyu fa. Fudulu, yin magana sama da buƙata. Eh, mun dunkule shi a haka mun ce yin magana sama da buƙata. Al'afatu thalitha, da wata illa ta huɗu, ta uku, al-khawdu fil batil, tsoma baki cikin shirme. Fil batil, mutum ya tsoma bakinsa cikin abun da ake ta kwakwazo a kai, ba ka da dabaibayi a ciki. Ko Hausawa ne suke cewa wa wasu ta ƙabila shiga sharo ba shanu. Ka je za ka yi shaɗi ba ka da saniya, mai amfaninsa a al'ada? To babu ruwanka da mutanen nan, ka yi abin da ke da ruwanka. Amma shiga wannan fudulu ɗin, ba fudulu ba shi nan shi mutum kutsa kai cikin saƙo. Alkhawdu fil batili shine huwa kalamu fil ma'asi. Ana zaune ana hira, ka shiga kai ba ka faɗi naka. Ka hikayati ahwalin nisa, kaman kawo labarin mata wanda magana sananniya ce ba ta buƙatar misali. Wa majalisil khamri, da wurin shaye-shaye. Har waɗannan shaye-shaye na ganye, ai in ka je wajen inda suke zama akwai wasu hirarraki da suke da ba sa yi wa cikin jama'a. Wa muqamatil fusaqi, da ainihin matsayin fasikai, irin fasikancin da suke. Mutum ya zauna idin gaje yana dariya. Har da ya zauna cikin yana dariya sun yi daidai da su. Wa takabburil jababira, da girman kai, yin magana akan girman kan masu girman kai. Wa marasimihim, da irin siffofinsu da irin nau'in ɗagawarsu almazamuma. To kutsa kai a cikin wannan, la'alla maganan ka can za ta shigo maganan su siyasa, maganan menene ne naka a ciki. Kai abun da ke gabanka. Ila gairi zalika min al-khawdi fil batil.
Wal khaliqu bil muslim, abinda ifi cancanta ga musulmi mai neman aljanna, an yarfa nafsahu anid danaya, ya ɗauke kansa daga karanta, ba zai bari a kafa masa wannan majalisa a ƙofar gida. Yau zamanin yanzu za ka suke ba shaye-shaye ake ba, shayi za a dafa. Wurin wannan shayin da ake sha ba a komai sai cin naman mutane. A kawo labarin malam wani da yake yanzu zamanin siyasa ne, a kaji ma fa wani ma shiga ya yi fa, wai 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 ai yayi kaza kaza kaza, ku gama ci masa mutunci da kai a ciki. Kana nan za ka ga sakamakon wannan majalisa a lahira. Yarfa'u nafsahu, ainihin abun da ya fiya musulmi ba ya ɗauke kansa an danaya wa ma yakunu sababan li iktirafil muharramati, da abun da zai zama mutum hanyar aikata zunubai. Amma ahlun nar, amma yan wuta, fa ya'tarifuna, suna amsawa ainihin anna khawdahum fil batili min asbabi dukhulihim an-nar. Zama a irin waɗannan majalisun, kutsawa a wannan sukan zama dalilin shiga wuta. Aya ce. Masu tambaya na tambayan ‘yan wuta. ‘Yan wuta bayan an shiga an wahala, an wahala, ba a mutuwa a ciki. Mai ya kawo ku cikin wuta? Amsar da za ta lam naku minal musalli. Ba mu zama masu zuwa sallah ba. Za a ce hayya ala sala, mutum ko a jikinsa. Idan ana taro aka ce hayya ala sala, bai cikin lissafi. Idan ana kaza aka ce hayya ala sala, yau makaranta wannan an ce hayya ala sala, za ka ga wani malamin bai sallah, malaman tukuna ba sa sallah balle ɗaliban. Mai keke hau kekensa ya tafi, mai mota yau kiɗin mota sai tafi, mai mashin ya hau mashin ɗinsa tafi inda zai je, magana sallah babu. To malamai ba su yi sallah ba, yaya ɗalibai za su yi sallah? Iyaye ma ba su damu da ita ba. To saboda haka nan wannan ko hanya ce ta shiga wuta, duk wanda bai sallah, tun da sallah azamul ibadati. Dukkan ibadodi da ake da su a addinin musulunci a nan duniya aka ba annabi su, amma sallah sai aka ce a'a, ya zo da kansa can. Sai da aka tafi da shi can, aka kai shi Baitul Muqaddas, cibiyar annabawa ta duniya, aka taso masa da sauran annabawa, aka gabatar da abin da aka tauna a wurin, aka wuce da shi sama, ya dinga bi annabi bayan annabi waɗanda martabarsu suna can sama, duk aka wuce, sannan aka wuce ma inda ake zuwa, sannan aka ba shi sallah. Aka kewaya da shi gidan aljanna, aka zagaya da shi gidan wuta, aka nunnuna masa ma'aikatan aljanna, aka nuna masa ma'aikatan wuta. Wasu ni'imomin duk an nunnuna masa gidaje daban-daban na suwa ne ya sako. To yanzu kai ka ce ba za ka yi ta ba, ba ta da muhimmanci a rayuwarka. Kana musulmi ka tabe. Da ka ce mai ya faru ce lam naku min al-musalli wa lam nakun nut'imul miskin. Ba mu ciyar da talakawa daga kayanmu. Wa kunna nakhudu ma al-khaidin, shine mahallu shahid. Muna ta yin hira abun mu. Wa'incan na zuwa makaranta, wa'incan na zuwa ainihin su yi qiyamul laili, wa'incan suna zuwa su yi kaza, mu ko nakhudu ma al-khaidin. Hatta ana da kayan kutsawa a cikin gida, ga katon TV an aje, ga labari kaza, ga ƙasa kaza, ana rawan kaza, ana ƙwallo kaza, ana menene kaza, kaga dottijo har tafi yake. Tim ɗinsu ya ci bi'sal ajuzu haza. An yi tsohon banza a nan. Tsofai tsofai. Badalan lokacin nan kana ƙiyamun laili, ko kana baccin an jima za ka yi ƙiyamun laili. Kaga ƙananan yara tunaninsu ya fi. Har yanzu ba zan manta tunanin wata yarinya ba da ta samu uwarta, ta ce mata, mama, ki gaya wa babanmu bai da gidanmu gidan Abu Huraira. Gidanmu gidan Abu Huraira yan nan ce i. Abu Huraira shi ke ƙiyamun laili a farko. In ya ajiye, matarsa ta ɗauka. Idan ta ajiye dab da asuba, yar ta ɗauka. Gaba ɗaya ta za ta tashe su kuma a taho masallaci. Haka gidan Abu Huraira yake. To amma kuma dottijo kai ka mai da gidanka gidan kallo, gidanka sinima.
Wanda ba a kallon irin wannan sinima ko a gidan wa'ancan masu hannun hagu. Mu bar wannan haka ai. Gashi yanzu mun zo, wannan shine magana da tuba. Tuba ainihin an sha magana, muna da tuba ya wuce a kawo shi haka a gitto shi, maudu'i ne mai zaman kansa saboda in ana son shi da kyau.
Mutum ya yi maganganu mutane da yawa kuma baya kusa da su ko ba zai iya zuwa ya ba su haƙuri ba, ya zai
Shi ne ai wannan duk suna babin tuba. A taƙaice magana babin tuba kamanta na farko dai mutum zai yi nadama. Kaman yanzu yadda ka faɗi, mutum ya yi nadama, gaskiya magana nan shi ya shiga ya wuya. Nadama. Na biyu, ɗaura niyyan ba zai koma ba. Wannan abu ya bashi kamar yadda ya bar nonon uwarsa. Na uku, ya bashi yau yau ɗin nan. Kada ce sai gobe. Take yau ɗin nan zai bashi. Wannan idan mushkila tsakanin mutum da Allah ne, wannan shi aka ce masa taubatun nasuh. Yasa na ce maka yana da maudu'i dai kamata a buɗa shi sama da haka. Idan mushkila tsakaninsa da mutane ne, to dole sai ya neme su sasantawa. In haƙƙi ne ya biya, idan cin mutunci ne ya nemi gafara, idan sun mutu yi ta sadaka. Eh, ta sadaka, gobe kiyama in Allah ya biya shi da yawa ya bibbiya su, don dole ya biya su. Yanzu i ci gaba da zama ina nadama yana kukan abin da ya gabata. To shine abin da zai fi da shi a wayan abubuwa. Amma in ba haka ba, wannan magana da muka faɗi duk yana nan a ajiye. Ba shi ne ke ce za a gabatar mutum a wani akwatin 24 ba. Duk zai cika su, wa in ma ya cika su da zunubi, duk awa akwatinta daban. In ma bacci kai a awar ba abin ɗinta ba, za a rufe ta ajiye ta miƙa maka ita haka. Dukkan yanzu suna nan ajiye. Saboda kan wannan mun iya ce masa mu bashi suna zama wurin hira. Fa iyyaka akhil muslim wal mira'a. Ina gargaɗin ka dan uwa musulmi daga musu wal jidala. Tunda kaga zaman da ake ai musace musace ne. Wannan ya ce wannan ne zai ci, wancan ya ce ba zai ci ba. Wannan ya ce malam wani shi kaza, wannan ya ce ba malam wani ba, malam wani kaza ne. Wannan makocinsa kaza, wannan attajiri kaza. Sannan a zauna a dinga gaddama. Gaddama tana shiga cikin wannan babin. Eh, me na tsallake? Ban tsallake. Ah, gaskiya ne. Gaskiya ne. Kun bi ni gaskiya. An tsallake. Al'afatun rabi'a. Sai na je na tafi sakamakonta. To illa na uku almira wal jadalu. Kai ka ce na kalli yawan shi ne. Yanzu misalin baka gani idan kuna hira da mutum, sai wahala ka ce wa ɗalibinka kaza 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 kaza, sai ya ce maka a a malam ai akwai kaza, ai akwai kaza, sai maka musu. Na faro tana ne hankalin ku can. To ya dawo kusa da ku. Duk abun da ka ce wa matarka kaza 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 za a yi kaza, sai za ce a'a. Amma ko in an yi kaza an yi kuskure. Kaza i kamata. Kada ga za ku shirya. Shi isa gaba ta yawa. Aboki da aboki in ka zauna ka ce kaza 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 kaza, yanzu ba sai an je wurin mitin ba. Zaman ka lafiya da mutane kawai ƙarfe bakin ka. Abu za ka zo ko tunatar da su kai illa kaza ya kamata ai kaza, ce a an yi kaza bai yi ba. Kai yau kana ginin gidanka ba. Allah ya ji wani bawan Allah. Ai ce aka ce mai ni muna zuwa ina abin da yake ce tun da yake aiki a duniya bai taba zuwa aikin da ya bayar ai masa ya je wurin ba. Sai na ce ko meye dalili yake haka? Yace ban san mutum da bai san komai ba. Bai da komai dinga ce maka i kaza, i kaza, i kaza. Duk tsarin da kai ka shirya sai ce maka bar kaza, i kaza, i kaza, i kaza. Lokacin da ake sa tayil ɗin masallacin nan, wani ya zo yana ce malam a yi wa masu tayil ɗin nan magana, akwai kuskure da suke, na ga kamar ba su iya sa tayil ba, ya kamata kaza, ya kamata kaza, kaga nan wuri an yi kaza. Sai na ce masa to ka bari idan ya gama sai ka cire ka sada ka. Ni ba zan ce masa komai ba. Amma tun da ba masallacinsa ba ne ba, ba masallaci ke tayil ɗin nan ba, wani ne bawan Allah yake yi. Ko sunansa bai san asali.
Amma ka bari in ya gama. In ce masa ka gama, ka gama, ka gama. To an samu wanda ya fi naka kyau. Yanzu za a ɓare a sa wani. Ai ma labudda an yaba hata. To in dai maganan cin gyara ne, ko ginin gidanka kake, wani ya zo ya ce maka kayi nisa, ya ce maka ka, amma ko da haka akai da yafi, amma ko da haka akai ba yafi. Kuma me ce maka haka ɗina zaka tarar bai san komai akan gini ba, kwata kwata bai san komai ba. Bai san komai akan maganan wuta ba, bai san komai akan kaza ba, a'a shi dai kawai dai a ce ba a yi abu da shi ba. To kaga wannan gaddama ban sani ba ko kuna samun wannan ko ni kadai nake takaro da wannan. Eh? Yana samun ku. Eh, da wannan abin nan gyaran. To ka san ko za ku dinga musu ba iyaka. Idan kana da ma'aikata ba wani abu da zaka ce ku yi kaza ku yi kaza, su ce a'a in an yi kaza ai bai kamata ba, to ai kaza ai kamata ai kaza. Ba tsadan kuɗin aikin su ba, kuɗin aikin su sun san abin da ake ba su. Amma aikin in ka zo ka tsara ka ce kaza za a yi, sai an ce maka a'a ai da kaza akai da yafi. To ai kaza an yi kuskure ne. To ai ba ma yadda za a yi kaza yiwu. Ba zai yiwu ba. Maimakon in ce maka ban iya ba. To shikenan ce je ka zan ɗauko wanda ya iya. In makaranta ce haka za ka samu, in menene ba wata magana da za ka ce a yi kaza sai an ce maka bai kamata ba kalma. To abu dai auku tsakaninka da matarka. Ban ji mutane suna kuka da wannan dai. Eh, ko ya zama jiki ne? Eh? Ya zama jiki ne. Ɗanka ‘ya'yanka an kace ga yadda za a yi ga yadda za a ga suna cije-cije, in ya zama dole suna cije cije da Allah da ake ɓata kuɗi kawai. Ka gani fa gaba ba haka za a yi kaza, haka za a yi kaza. Allah zai sauƙaƙe, Allah zai sauƙaƙe. Sai fushi kaga ƙarshen ta saboda ba sa son yi kaga faɗa ya kaure tsakaninsu da ma'aikatan. Inda za ka ce ku ungo kuɗi ku je ku biya su, in suna za ce wawayen banza ku zo karɓi kuɗin. Sai kaga ɗan gidan Alhaji abin da yake mana. Kai ubanka fa ba kyauta muke masa, ba fa kyauta za ka ba mu, biyan mu za a yi ba, daga nan sai zage su, sai a yi faɗa. Ce baba ka je ka ɗauko wasu wawaye saboda baya so. Abin da yake so, kawo ma'aikata zan yi gida, kawo ma'aikata. Ga kuɗi sai min fuloti. Ce ikon Allah. Ni da kuɗin kuma ni ne za a karɓi kuɗi hannuna ji a sayo. To ya kamata mutane ku cire wannan tunani a zuciya ku, ba fa zai yiwu ba. Duk wanda ya san ciwon kansa ba masa haka. Shi ne da abu sannan kuma ka in yi magana sai ka gyara. To wannan dole a samu musu. Shi yasa na tsallake shi ko kuma kuka dawo da ni. Fahuma mazannatul lidaga'ini. Mazatan gaba ne. Wal aqadu da qiyayya wa qasawatul qulubi da bushewan zukata. Wa tanafuriha. Wa huduru shayatini, shaydanu kan hallara nan. Wan filatu zimamil alsin, daga nan farshe zai kubce, yanzu nan za a kai martabar da za a yi fata. Ko mitin kuke yi, kai magana kai magana, wani miƙe ya soki maganan daga sama har ƙasa, ya ɗauko tasa idasa. Ai kafin i gama ka samu kayan suka kai ba. Sannan ko kai shiru in ka san akwai naka, i bari bari wani wanda ya wanke shi. Wancan ya wanke shi, wancan ya wanko shi, sannan ka tashi ka ƙara. Shi ma kuma yana da nashi. Su tashi, kaga haka za ku tashi baran baran. Badalan abu in an kawo shi a nemi yadda za a yi shi. Wan filati zimamil alsuni. Wa rubbama takallama al-insanu, sau da dama mutum kan yi magana fi tilkal hali bi kalamin nadima alaihi. Sai nadama akan shi. Lakinnahu kana yargabul intisara bihi. Kuma yana nema ice nasara. Alaman yumari laysa illa. Yan uwa musulmai a gurguje, laysa jamu anil mira'i. Ba wai shuru daga musu aw samtu ko magana hina tatatawalu alsinata, lokacin da harasa ke tashi, wannan rusa wannan, wannan rusa wannan, kai kai shiru, nau'an min ad-da'fi, ba rauni ba ne ba. Wal hazima kalla.
Wa innama ba da zalika li da'afil uquli. Ko da haka masu rauni suke ganin in an yi magana kai baka ce musu uffan ba, sai a ɗauka baka iya ba, sai a ɗauka matsoraci ne kai. Bal huwa naw'un min at-ta'aqquli, nau'i ne na ƙwaƙwalwa, wal hikima wa dabtin lin nafsi, da ɗaure rai shine tata'azzamu. Wa laysa shadidu bis-sur'a, haka annabi ya ce. Ba mai ƙarfi ne ba da kadawa. Ka suri mutum ka maka shi da ƙasa ba ƙarfi ne ba. Mai ƙarfi ash-shadidu alladhi yamliku nafsa, mai mallaka ransa. Inda al-ghadabi, inda aka ɓata masa. Abun misalin a ce maka kana zaune da yan ɗalibanka kana karantar da su, a ce maka jahili, ka ɓata wa yara lokaci. Eh, baka iya komai ba, ka zauna kana halaka jama'a. Kai shuru. Ce to in halaka jama'a nake yi, Allah ya shirya da ni ya ganar da ni in daina halaka su. In kuma ba halaka jama'a nake ba, gaskiya nake gaya masu, koyar da su nake, to Allah ka gafarta wannan ɗan uwa nawa wanda ya gaya min wannan magana, bai sani ba ne ba Allah ya faɗi, ka gafarta masa. Ya gama ka ja bakin ka kai shiru, ka bar wannan mutum ka sa masa ido, ba a wata sai ka ga wani abu ya same shi. Zai wahala ai wata sai ya samu matsala a rayuwar shi. To sai dai mutum ba zai iya ba. Ƙarshen ta zai kai ma jahili ne, yau kai ma da na san ka kaza kaza. Ayya ina, ai ta gama ɓaci. Da kakka ɗauka musulunci ya zaga, shi ba musulunci ya zaga ba, kai ike zagi. Inda ta ce musulunci shirme ne, ta a'a ba kai ba. Nan kam ta san masa musulunci gaskiya ne. Amma in ka ce kai ne baka iya ba, ce eh gaskiya ne. Ni na san ban iya ba. Fafatawa nake, rashin masu yi ne nake yi. Amma da gwanayen kun tashi da na daina yi. Shi fi alheri. Walaysa bisura'a in kama akhbara, kamar yadda annabi ya ba da labarin wannan. A ƙarshe dai, wa yakunu an yatasawwara al-muslimu ma a'addahu Allah. Musulmi zai iya yin haka, a cutar da kai ka haƙura, za ka ga da wahala, amma ka suranta wannan magana wanda annabi ya yi. Liman tarakal mira'a, ga wanda ya bar gaddama, wa in kana mahiqqan, koda yana da gaskiyarsa, aka tasan masa ya haƙura, min al-ajri wal maganami. Annabi ce ya ce ana za'imun bi baitin fi rabdil janna. Na tsayawa samowa mutum gida a dajin aljanna. Liman tarakal mira'a wa in kana mahiqqa. Wanda ya bar musu, annabi ya yi masa alƙawarin sama masa gida a filayensa na aljanna can sahara sahara. Za a yi masa lafiyayyen plus auren. To yau ko shugaban ƙasa ya ce ya yi maka alƙawarin fuloti a Abuja baki da baki, ai kasan za a samu. Sai baki da baki sadu da kai, kira sunan ka, kai ne Mudi, ce ni ne Mudi, kwana biyu ba mu sadu ba, ka zo Abuja zan baka fuloti. Ai ka san fuloti ya samu. Ba fuloti ba, akwai wani abu ma ban da fuloti. Ƙarshen ta hadda gina fuloti. Hadda mai ma so ka suna cewa zaki wanda duk baya ƙarya in ya mutu, ko ka san wannan magana ko baka sani ba, muddin ka bar ƙarya don neman yadda Allah, gaba ɗaya baka ƙarya ko ta wasa, to kana da wani gida a tsakiyar aljanna na daban banda aljannarka, annabi zai karɓo maka shi. Ko da baka za ka je ba duniya ne ba, sai ka bi shi. Manzo Allah ka ce wanda bai yi ƙarya ba ga gida za ka ba shi, ga takarduna ba ƙarya a ciki. Take mala'iku za su ce cikin kayanka, daga cikin abin da aka baka gidan aljanna akwai wani gida da annabi yake yi alkawarin samowa a wanda na wanda ba ƙarya, mu je gashi can inda aka ware shi. GRA ne gashi nan ba iyaka, wannan daban ne wannan GRA. Za a baka gida, banda nan kana da wasu gidajen, amma wannan naka ne na musamman na barin ƙarya. Wa in kana masu ko da ba'a irin ba'a ko ba ka yi wa mutum za ka yi abin nan ɗin ba'a, to ka haɗa da ƙarya. Gan shi da wani kai irin kan mutane. Shi ya ɗauka za ka ce masa gan shi da kai kamar tulu. A'a. Gashi da kai irin na mutane. Shi kenan.
Annabi kan yi ba'a. Da ko ta na kama wani mutum wanda kullum zai zo daga ƙauye, irin gajerun mutanen da ake ce musu wada. Ya shigo gari na tafiya tinkil tinkil da ɗan me yake da suna abu marmarinsa da ɗan yalonsa da ɗan kalkashinsa zai kawo annabi. Sai annabi raɓe a kwanan gida yana zuwa sai cafke shi ce, "Ku zo ga bawa, ku zo ga bawa." Sai ce, "Haba ya Rasulullah, ai kai asaran bawa ni, ai wa zai saye ni?" Yace, "Ina tsada za ka yi a lahira, tsada za ka yi." To in ya zo ya kawo yan timatir ɗinsa da yan menene, in zai koma gida a yi masa dubu na arziki, tunda annabi in ya karɓa sai ya ninka ma, sai ya ninka ma. To kullum a lokaci zai zo ya wuni a gidan annabi ya kawo abin da zai kawo, ya wuni nan ce to zan koma, sai kyautata masa. Saboda ka ga irin halittarsa, mutane ma kyaman irinsu suke yi. To amma shi ya ba shi muhimmanci don ƙarfafa masa gwiwa, an ɗauke shi mutum ne shi. Sai za a ba shi gida tsakiyar aljanna, amma fa in ya bar ƙarya ko ta ba'a, to yau ku dubi ƙare ne. Yanzu nan mutum na gari ce maka ba na gari, kan ma ka neme ni. Ƙarshen ta yana kallon ka yadda ka buga masa waya. Ko ya faɗi inda ba za ka je ka same shi ba. Ce ina makabarta kuma ina nan a gida. To wayannan ƙararrai duk an tara su suna nan a je mutum zai je samu kayan shi. Wa baitin, na yi alƙawalin gida fi a'lal janna liman hasuna khuluquhu, ga wanda ya gyara tarbiyarsa. To wayannan dai wannan shine na huɗu ko na barin tarkul jidali wal mira. To Allah ka taimake mu. الحمد لله ذي الفضل والإحسان، يمن على من يشاء بهدايته للإيمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وأما الآفة الخامسة من هذه الآفات الخصومة بالباطل، وهي وراء الجدل والمراء، لأنها مدعاة لأكل أموال الناس بالباطل، أو على الأقل فيها اعتداء على الأعراض وإثارة لمشاعرهم مما يستوجب الحقد والبغضاء بين المسلمين. قال الله تعالى: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وهل علمت أخي المسلم إن أبغض الرجال إلى الله الألد الخصم، كما أخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح. والألد هو الأعوج. قال تعالى: وتنذر به قوما لدا، أي عوجا، فاحذروا المراء ودعوى الخصومات بالباطل، فإن ذلك أسلم لدينكم وأصلح لدنياكم. الآفة السادسة التقعر في الكلام، وهو التشدق وتكلف السجع والفصاحة وتصنع فيه، فإنه من التكلف الممقوت، إذ ينبغي أن يقصر في كل شيء على مقصوده، ومقصود الكلام التفهيم، وما زال عنه بقصد إظهار الفصاحة لا ينبغي إلا ما دخل بتحسين ألفاظ التذكير والخطابة لغرض التأثير، واختيار الألفاظ الحسنة لدواعي القبول، فذلك يختلف عن المنهي عنه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد.